Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, idan ba amince ba, kafin mu je hutu na rabin lokaci mun tsaya ne inda Allah subhanahu wataala ke cewa allamahul bayan, wato ya sanar da shi bayani. Muka ce bayani shine at-ta'bir amma fil qalbi ko al-ifsah amma fil damir. Mutum yayi bayanin abin da ke ɓoye a cikin zuciyarsa shine bayani. Ash-shamsu wal qamar bi husban, kuma rana da wata dukansu wato a bi husban, da su ne ake sanin lissafi. Idan ba don wato rana da wata ba, mutum ba zai iya, ba za a da ba a dinga iya sanin lokaci na aikin hajji idan ya yi ba, ko kuma lokaci na umra, ko kuma lissafi umuman. Da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la iya isna min al-mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid wa ulatul ahmal ajaluhunna an yad'na hamlahunna. Wallahi isna min al-mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Kun ga mataye da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wanda jinin al'ada ya yanke musu yayin da aka sake su, ko kuma ƙanana wanda ba su fara yin al'ada ba, idan aka sake su iddan su da wata uku, wata uku za su yi idda. To kun ga wannan, inda a ce babu rana da wata, to ba za a iya sanin wannan lokacin ba. Ko kuma irin mataye masu takaba da Allah yake cewa iddan su za su yi wata 4 da kwana 10. Kun ga wato duka ash-shamsu wal qamar wato suna da matukan muhimmanci kenan da fa'ida ta ɓangaren lissafi. Waɗannan ma'anonin ayoyin nan kenan da muka karanta a dunkule. Allah yake cewa ma amruna illa wahida. Wannan maddul ja'iza ce a wajen al'imamu Hafsu, wanda yana janta a haraka huɗu. Shi kuma a wannan tarika ta Shatibiyya da muke karatu da ita. Shi kuma Imamu Warshu wajiba ce, yana janta haraka shida. Illa wahidatun kalamhim bil basar, wannan al-iqlabi ne, mun riga mun yi cikakken bayani a kansa. Wala qad ahlakna, shi ma wannan an-naqlu ne, mun yi cikakken bayani a kansa. Wala qad ahlakna ashiya'akum. Imamu Warshi yana da naql, Hafsu kuma yana da tahqiqin dal tare da kalkalanta. Mun riga mun yi cikakken bayani akan kalkala da haruffanta da kuma ra'ayoyin malamai akan kaifiyarta guda uku wanda su suka fi ƙarfi. Fahal min muddakir, min mudda, wannan idgham ne kamil bi gunna kamar yadda muka yi bayani. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, wannan maddul lin ne al-mahmuz. Warshi yana jan haraka huɗu ko haraka shida, Hafsu kuma harka biyu yake jan sa. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, wannan duka idghamat ne wanda ake kiransu idgham. Wannan naqis ne bi gunna na farko, sai na biyu kamil bi gunna. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, shi ma wannan naqis ne, wato ka naqis ko kuma ka ce idgham bi gunna. Mun yi cikakken bayani idghamu naqis harfansa guda biyu ne, wato da wawun da ya'un. Shi yasa a cikin Alkur'ani wanda yake lura zai ga cewa ba a yi ma wawun da ya'un shadda, amma da nunun da mimun wannan kamil ne, idgham kamil ne. Shi ne ra'ayin da ya fi inganci wajen malamai na tajwidi. Kamil amma bi gunna, da lamun da ra'un su kuma kamil bi gairi gunna. Fi maq'ad sidiqin inda malikin muqtadir, shi ma wannan kamil ne bi gunna. Muqtadirin, bismillahir rahmanir rahim rahman. Wannan mun gama wannan suratul qamar. Bangaren karatu, ga wanda yake karatu da riwayar farko wadda Malam Abdurrahman ya karanta mana cewa yana da fuska uku, wato chosen ikhtiyar. Idan ya so zai iya yin wasulul jami, duk wanda yake karatu alkur'ani da riwaya ta Hafs an Asim, idan ya so Idan ya gama sura zai shiga sura, zai iya haɗa ƙarshen suran da basmala da farkon sura ba tare da ya yi numfashi ba. Wato ana kiran wannan wasulul jami'. Karanto mana wannan fuska mu ji.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن.
Wannan ana kiransa wasulul jami'. Idan muka lura za mu ga Malam Abdurrahman da ya gama suratul Qamar ya haɗa ta da basmala da suratul Rahman ba tare da ya yi numfashi ba. Wannan ana kiransa wasulul jami'. Ya halasta ga duk mai karatu alƙur'ani ya yi haka. Fuska na biyu wanda ya halasta shine idan mutum ya gama sura sai ya tsaya ya numfashi, kamar nan suratul Qamar sai ya basmala, sai ya numfashi, sannan sai ya shiga sabon sura. Wannan fuska na biyu da za mu kawo ana kiransa qat'ul jami'. Na'am, kawo mu ji aikace.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن.
Idan muka lura za mu ga Malam Abdurrahman da ya gama suratul Qamar ya tsaya ya yi numfashi, sannan sai ya basmala, sai ya ƙara tsaya, sannan sai ya shiga sabon sura. To wannan ana kiransa qat'ul jami'. Fuska na uku wanda yake halasta shine mutum ya haɗa basmala da farkon sura. Idan ya gama wannan surar sai ya tsaya. Bayan ya tsaya ya yi numfashi, in zai shiga sabuwa sai ya yi basmala da farkon sura sabuwa ba tare da ya yi numfashi ba. Ana kiran wannan fuskan wasu Thani bi thalith. Kawo fuskan mu ji.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن.
Wannan fuska ana kiran shi wasu Thani bi thalith. Idan muka lura Malam Abdurrahman da ya gama suratul Qamar sai ya tsaya, sai ya numfashi, sannan sai ya haɗa basmala da farkon suratul Rahman. Waɗannan fuskoki guda uku duka sun halasta ga duk a riwayoyin nan wanda muke karatu da su na Hafsu da na Warshu. A fuska ta huɗu wanda bata halasta ba shine mutum idan ya gama sura sai ya yi basmala, ya haɗa ƙarshen sura da basmala, sai ya tsaya ya yi numfashi. Wannan idan ya yi numfashi sannan sai ya shiga sabon sura. Wannan fuskan bata halasta ba, wato baya dacewa mutum ya yi ta. Kawo ta a aikace. Saboda yanayin lokaci muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah.